Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari da safe Nani ta ce ba sai na yi girki ba, na huta sai gobe na fara. Na ji daɗi kuwa. A gidan kowa sai gani na suka yi kawai, ba wanda ya san yaushe na dawo. Anti Maryam jin na dawo da kanta ta zo fat ɗin Asiya don ta ganni, sannan ta nemi ɗanta ta tabbatar da gaske ne ko ƙarya boka ya faɗa mata. Tana zuwa ta gani na yi uban kyau kamar ɗan wani gwamna. Ko kula mun bata yi ba, ta shiga duba ko'ina amma bata ga Ais ba. Room ɗin Asiya ta shiga ta tambaye ta ko Ais ya dawo. Asiya ta ce a'a. Ta yarda Asiya ba ta ƙarya, sai ta yi tunanin bokan ƙarya yake, ba wata alaƙa a tsakanin Fadila da ɗanta. Amma duk da haka za ta sa ido ta gano gaskiya. Washe gari na fara girki na kamar yadda na saba, sannan na koma makaranta abina. Ina zuwa normal, amma tun da muka dawo yau kwana 4 kenan Ais bai dawo gida ba. Ko leƙe, tun ina zuba ido har na haƙura. Satinmu ɗaya da dawowa ina zaune a falon Asiya ina karatu, sanye nake cikin ƙananan kaya. Riga da siket sun min kyau, kaina ba ɗankwali, na yi kyau sosai. Ba zato na ji sallamarsa ya shigo, ga yaronsa nan yana jan trolley ɗinsa. Wani farin ciki da sanyi ya cika min zuciya. Shi kanshi haka ya ji, kallo na ya ɗan yi murmushi. Gyale na ya hango saman kujera, hannu ya sa ya ɗauka tare da lulluɓa min shi a kaina, sannan ya wuce tare da haurawa sama. Murmushi na ba shiri, sansa yana ƙara shiga cikin zuciyata. Nani tana fitowa ban san sanda na ce ɗanki ya dawo. Ta ce wow, yaushe? Na ce yanzu yana sama, maybe wanka zai yi. Nani ta kalle ni kawai tana mamakin yadda nake murna kamar ubana ne ya dawo. Ni ko a jikina murna ta hana ni ƙarasa karatun nawa ma. Ya daɗe kafin na ji ƙamshinsa yana saukowa, direct ɓangaren Nani ya shiga. Nani ta ce oyoyo my son. Ya dawo saukar yaushe? Yau ya bawa Nani amsa tare da gaisar da ita. Ta amsa da fara'a tare da cewa yara na biyu sun dawo kusan tare. Murmushinsa mai tsada ya saki sannan ya ce abinci fa? Baka faɗa min za ka dawo, bari na faɗa Fadila taimaka wani abun shaf shaf. Waya ta ɗauka tare da kiran wayata, ina ɗaga ta ce ki dafa Ais wani abun mai sauƙi zai ci. Karatun na ajiye na faɗa kicin na fara yi masa miyar jajjage ta sha kifi. Sai taliya ne masa, na haɗa mishi lemo. Ina shirya dining ya fito, sai jin muryarsa ne ya ce ki kawo min ɓangare na. Ba a san raina ba na ɗauki komai a tire ƙato na wuce fat ɗinsa. Mai ɗan nisa, Allah ya sa ba kowa a hanyar. Ina murɗa handle ya buɗe, ƙamshi ya dake ni. Ba kowa a falon, na haura sama, ban taɓa zuwa ɗakinsa ba sai yau. Wani haɗuwa kamar wani fadar sarki haka falon yake. Ban taɓa ganin fat mai kyau ba irin nasa. Ɗakinsa na ƙwanƙwasa, muryarsa na ji ya ce shigo. Ina shiga na ga ɗakinsa abun kallo ne, ga tsafta da kyau. Yana zaune gefen gado yana faman latsa system. Ajiye masa na yi, ya kalle ni sama da ƙasa. A haka kika fito tun daga wata uwa duniya? Wannan ɗan mayafin naki me zai rufe? Wannan ɗan mayafin naki me ya rufe? Kin sa kaya matsatsu kin fito, kuma kin san maza ne a gidan nan ko ina ko? Harara na watsa masa na ce wai ina ruwanka da ni, ka takura min. Ni ba matarka ba sannan ni ba ƙanwarka ba, ka wani takura mun? Haka kika ce? I mana. Kafin na rufe baki ya fusgo ni da ƙarfin tsiya, na bige da gadon nashi. Na bige kaina da jikin gadonsa amma ko a jikinsa. Ya ƙara riƙe min hannu gam ya ce ni kike wa rashin kunya ko? Tsoro ne ya kama ni, ƙoƙarina na ƙwace na gudu. Ga kwarjini da haibarsa ya sa na kasa ɗago idona na kalle shi. Dan muka shiga kallon kallo. Ya ƙura min ido sosai, ni ma haka nake kallon shi, wani sauƙi da son sa yana ƙara shiga ta. Muna cikin haka ne muka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar kamar za a ɓalla ta. Da sauri muka saita kanmu, na miƙe a firgice. Ƙofar ya leƙa kaɗan ya ga mom ɗinsa ce tare da ƙawarta Linda. Key ya sa a ƙofar ya ce I am coming. Wuri na ya dawo wanda jikina ya ɗauki mazari saboda tsoro. Toilet ya buɗe min na shiga yana min dariya ƙasa-ƙasa.
Yanda ya ga duk na wani firgice. Ta baya ya sa key ya kulle ni a toilet, ya cire key ya sa aljihunsa. Ƙofar ya buɗe, mom ta faɗo ciki. Uban me kake yi a ciki ka shanya ni ina tsaye? Ina ka je kwana biyu? Wato kullum za ka yi tafiya a matsayina na uwarka ba za ka faɗa min ba. Sai wata banza ko? Wace matarka a ƙasar nan? Na ji an ce kana da aure, yaushe ka yi aure ban sani ba, munafiki. Faɗa min wallahi ko na ci ubanka. Fusgewa ya ce ban gane aure ba. Ta ce kan uwarka, cewar mom. To ni ba ni da wani aure, ta ya zan yi aure ba ku sani ba? Ki riƙa kwantar da hankalinki mom, kowa ya faɗa miki maƙaryaci ne, ni ban san komai ba. Tunani ta yi mai bibo kan ƙarya yake yi, dama ta san maƙaryata ne wata rana. Ice ɗinta baya ƙarya, kawai sai ta yarda ta ce na yarda. Amma idan na gano ba haka ba ne, za ka gane kuranka. Take ta saki ranta, zuciyarta ta yi sanyi, tana son ɗanta, amma ta jefa kanta a masifa a kan duniya. Gefen gadonsa ta zauna tare da riƙo hannunsa. Sunansa ta kirawo, Aliyu, me yasa baka so na ne? Mene maka ina mahaifiyarka sai dai na ji labarin baka ƙasar nan? Saboda me? Duk tsiya ni ce wacce na haife ka ba wacce kake so ba. Sai ka kwashe wata baka zo ka gaishe ni ba. Ni fa mahaifiyarka ce. Ba abin da kika yi min mom, kawai ki daina abin da kike yi, babu kyau. Abin da kike yi wa daddy ya yi yawa, ya kamata ki daina. Girma fa ya kama ki. Ba wai bana son ki ba ne, bana son na zo na same ki kina shaye-shaye da sauransu. Kallon ɗan nata ta yi, ba za ta iya canja halinta ba, kawai sai ta miƙe ta bar ɗakin ba tare da ta ce mishi komai ba. Sai da ya ga shigarsu ɓangaren ta sannan ya buɗe ni, ina fitowa ma ban kula shi ba. Da sauri ne waje ina gudu-gudu sauri-sauri. Sosai abin ya bashi dariya, ina jin sai ya ce cewa to kwartuwa sai da safe. Fasa tafiya ne na ja birki jin ya kira ni da kwartuwa. Jikin ƙofarsa na tsaya na harare shi tare da murguɗa masa baki. Sannan na ce to kwarto na tafi. Da sauri na wuce. Zan kama ki za ki san wa kika harara, cewarsa. Washe gari da wuri na shirin zuwa makaranta, ina da lakca ƙarfe 10. Gashi har 9:30 ta yi. Na fito zan wuce makaranta sai na hango maman Ais tare da Ais da kuma Dartahu sun fito suna hira sun jero. Da gudu Minal ƙanwarsu ta fito sanye da yunifom, sai yanzu za ta je makaranta. Ɗan bature na na ga yayi kyau da yawa sai kallo na yake yi. Mom ɗinsa tana masa magana ko jin ta baya yi. Har motarsa ta raka shi zai fita. Direba ya buɗe masa ya shiga baya, a raina na ce kalle ta kamar mutuniyar kirki. Dama suna hira da yaranta. Ta ganni na ƙaraso inda take, da sauri na rusuna tare da gaishe ta. Sai ta amsa min da ɗan sakin fuska. Dartahu ya ce ‘yan makaranta, shi ma na gaida shi. Minal ko kallo ban ishe ta ba ta je ta shiga motar direba ya ja ta ita ma. Ais kuwa zai mun magana ba shiri ne masa sigina da ido irin mom na wajen. Kar ta ce akwai wani abu tsakaninmu. Fuska ya ɗaure. Mom ta leƙa ta windo ɗin motar ta ce a da lafiya. Ya ce amin tare da cewa mom na tsani yarinyar can ‘yar aikin nani. Wani sanyi mom ta ji, ƙarya boka yake kenan. Da gaske ba mu da wata alaƙa. Ƙyale ta, wata rana zan sa daddy ya kore ta kwanan nan. Yauwa mom, ba na son ganin ta a gidan nan, a kore ta. Ni kaina ba ƙaunarta nake ba. Son za a yi maganin abun kwanan nan. Ni kuwa tuni ina wajen titi ina jiran taxi. Sai ga motarsa ta tsaya a gabana. Zagayawa ne inda yake zaune, ni ma na shiga na zauna kusa da shi. Ina kwana na furta. Ya amsa min yana kallo na ya ce lafiya. Kullum ke in za ki fita sai kin yi kwalliya har da jan baki. Shiru ne masa. Hankicif ya ɗauko ya tallafa kaina da kansa ya goge jan bakin. A raina daɗi nake ji yana kishi na. Har cikin school ya kai ni sannan ya karɓi jakata ya zuba min kuɗi. Na yi mishi godiya na shiga aji. Yau cikin dare Hajjo kakar su Ais ta yi mafarki wani ya ce next week za ki shiga wutar jahannama. Tunda ta farka abin duniya ya yi mata zafi ta fashe da kuka. Nan da sati ɗaya shi kenan zan mutu. Tunda ai dole sai an mutu za a shiga wutar jahannama. Bata faɗa wa kowa ba take ta faman kuka. Ta daina cin abinci, kwalliya duk ta daina. Gulma da ta saba sai ta daina, ta ɗauki carbi ta riƙe kullum tana ja tana kuka. Yara da manyan gidan ta tara ta ce akwai mai bi na bashi? Kowa ya ce a'a. To ku yafe min abin da na yi muku.
Babu wanda ya san Hajjo mafarki ta an ce za ta shiga wuta cikin wani satin. Kafin sati ɗaya Hajjo ta rame ta ƙwanjale, ta fita daga hayyacinta, an rasa gane me ke damunta. Next week ta zo, satin da aka ce Hajjo za ta shige wuta. Zazzaɓi mai zafi ya kama ta saboda tunanin mutuwa. Asibiti aka kai ta, aka samu hawan jini ya kama ta sosai. Nan Hajjo a ranta ta ce cutar ajali ce kawai, ba za ta tashi ba. Kayanta kaf ta ce a ba da su sadaka, babu wanda ya san dalili. Ta ce dole a ba tsofaffi irin ta sadaka. Dadi tun da ya ji rashin lafiya ya tattaro ya dawo gida wajen mahaifiyarsa. Sati ɗaya ya wuce Hajjo shiru bata mutu ba. Ta ce wataƙila sai wani satin. Shi ma ya wuce shiru. Hajjo ta ce to ko sati 3 ake nufi. Shi ma dai ya wuce. Har ta ji sauƙi ma tana gida, kayan sawarta saura kala uku rak. Duk ta sa an sadakar da su. Wata ɗaya shiru, Hajjo ta ce sai wata 3 ake nufi, ta ci gaba da jiran mutuwa. Ba ta da aiki sai kuka da jan carbi. Ga zumunci ya motsa, tana zuwa garin danginta yanzu kuma ba ta gulma. Shekara ce abokiyar munafuncinta ta shigo tare da zama. Bayan sun gaisa ta ce, Hajjo, kin ji Asiya wai za ta tafi ƙauyensu next week. Allah ya sa ba wajen malamai za ta je ba. Carbin da ke hannun Hajjo ta shauɗa wa Shekara a jikinta da ƙarfi. Shekara ta ƙwalla ƙara tare da ja da baya. Munafuka, ni yanzu ba ruwana da duniya. Ina zama na zaki sa na kwashi zunubi. ‘Yar ƙauye kawai, Allah ya shirye ki. Mamaki Shekara take yi na canjawar Hajjo gaba ɗaya lokaci guda. Hajjo ta ƙarfi ta koma wa'azi a gidan, kowa ya je gaishe ta sai ya tafi da mamakin canjawar Hajjo. Anti Maryam tunani take yi yanda za ta gano gaskiya tsakanina da ɗan Bature. Ta kasa ganewa. Linda ce ta ba ta shawara cewar ta jawo ni a jikinta sosai har na saki jiki da ita, ta san gaskiyar lamarin. Ba ta san ta makara ba domin na riga na san halayenta, ba zan taɓa sakin jiki da ita ba. Kwana 2 tsakani Anti Maryam ta canja sosai. Har fat ɗin Asiya take zuwa nema na. Ta ce kwana 2 ba kya shigo min, ki dinga zuwa muna hira mana. Ko ta turo 'yar aikinta ta kira ni na je wajenta tana nema na. Ta ta faman bugar ciki na. Yau ma ina gama aikina da yamma ta aiko na zo wajenta. Zan taya ta gyaran kicin. Da na je ba wani gyara, tana murmushi ta ce me yasa ba kya son shigowa Fadila? Murmushi ne kawai na ce ba komai mom. Fadila kenan. Wai Fadila shekarar ki nawa ne? Na ce 18, yanzu na kusa shiga ta 19. Lallai kin girma, sai aure ko? Ya kamata tunda kina zuwa university ki fito da miji ki yi aure. Aure shine darajar mace. Murmushi kawai ne na ce na fi so sai na gama digiri na sai na yi aure. Amma kuma na ji kamar an ce kina da aure Fadila, cewar mom. Gabana ya faɗi na ce ba ni da aure, kawai sharrin yaran gidan nan ne suke min. Halayenki suna burge ni, ko za ki auri ɗana da taho na haɗa ku aure. Baki buɗe na ce ki yi haƙuri mom, ina da saurayi ne masa alƙawarin aure. A school ɗinmu ɗaya. School ɗinmu ɗaya da shi, an kusa kai kuɗin aure ma. Farin ciki ta ji a ranta ta ce yaushe za ki kawo min shi ya gaishe ni? In na tambaye shi ya sa rana sai na kawo shi. Murna sosai ta kama ta, ba ni da alaƙa da ɗanta ɗan Bature ashe. Muna hira Aliyu ya shigo da sallama muka amsa. Ya yi mamakin ganina a ɓangaren mom ɗinsu. Kallo ɗaya ya mun ya nemi waje ya zauna kusa da mom ɗinsa yana gaida ta. Sai kallo na take yi ko za ta gane wata alama da za ta nuna mata cewar muna da alaƙa. Amma ba ta ga komai ba. Muryarta na ji ta ce Fadila kawo masa abinci da ruwa. Ba na cin abinci, juice kawai za ki kawo min, ya furta yana mai haɗe rai. Ina tafiya ya ce kin san ni ba na son abincin 'yan aiki, lemon ma ce za ta bani mom, bari na ɗauko da kaina. Mom ta ce wai me taimaka ne, na ga kamar baka ƙaunar ta. Na tsane ta ne mom, ya bata amsa kawai tare da miƙewa ya nufi kicin. Farin ciki ya kama mom. Yana shiga kicin ban sani ba sai ji ne an finciko ni. Yana cewa ki daina zuwa nan ɓangaren, na faɗa miki, me ya kawo ki yanzu? Ya ce ke zan yi fa maganin ki wallahi, kin raina ni. Na ga alama. Shiru ne masa na turo ɗan baki na gaba na ce to ina ruwanka wai? Mijina ne kai ko me? Ka fa takura min. Juice ɗin ya fusge a hannuna daidai lokacin mom ta shigo ta ga ya fusge lemo yana hararata. Wani murmushin farin ciki ta a fili ta ce me haka son? Ina ruwanka da ita? A kicin ɗin ya bar mu ya gaba abinsa.
Nani ta fara canja min, tana jin haushi na kasancewar tana ganin koyaushe Anti Maryam tana kira na ɓangaren ta. Sai ta shiga zargin kar a haɗa baki da ni a cutar da ita. Shikenan ta daina sakar min fuska. Abu kaɗan idan na yi sai faɗa da masifa. Sam ta tsane ni yanzu. Dalilin haka yasa ba na jin daɗin zaman gidan. Tunani nake yi ma yanda zan bar aikin gaba ɗaya na huta tunda na san inda ɗan bature na yake. Yau Friday, yau kuma na tambayi Nani zan tafi gidan Atina, zan yi weekend a can. Bata hana ni ba, ta ce na shirya direba ya kai ni. Kayana na haɗa sun kai kala uku na tafi abina. Tun da na koma gidan Atine sai na samu nutsuwa. Ban ɓoye mata komai ba, na bata labarin komai har zuwa ƙauyenmu da ɗan Bature. Ta taya ni murnar ganin mijina, sannan ta ce kawai na bar aiki a can na dawo mu zauna tare. Saboda idan na ci gaba da zama a gidan to fa za a samu matsala nan gaba. Ni ma na yarda da shawara Atine. Atine da kanta ta shirya ta je ta sanarwa Asiya cewar aure za a yi mana a ƙauyenmu. Don haka na bar aikin gaba ɗaya. Asiya dama haushi na take ji yanzu saboda Anti Maryam. Bata ji wata damuwa ba sai ma murna da ta yi. 19 ta arziki ta haɗa mun ta shirya kayana kaf a mota. Ta ce direba ya kai Atina da kayana gida. Duk abin da ya faru karab a kunnen ɗan Bature har wai ya ji za a yi min aure a ƙauye. To shi kuma aurensa da ke kaina fa ina zan kai shi? Direba na tafiya tare da Atina ɗan Bature ya fito a hargitse da sauri ya faɗa motarsa ya bi bayansu yana ganin ina Atina za ta je. Haka suka dinga tafiya har suka je ƙofar gidan Atina ba tare da sun san ɗan Bature na bin su a baya ba. Nesa ya yi fakin da motarsa. Yana ganin sanda na fito daga gidan Atina na taimaka mata muka kwashi kayana muna shigarwa ciki har muka gama direba ya tafi abinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.